Matsayinka na musulmi, ana son ka zama na cewa kana da imani na cewa Allah ya rubuta ma kowane mutum abin da zai mallaka tun yana cikin mahaifiyarsa. Saboda ka ba dabararsa ba ce, ba ƙarfinsa ba ne ya samu, kai kuma ba ragwancinka ba ne ya sa baka samu ba. Haka Allah ya ga dama ya tsara. Allah yana raba baiwarsa ne akan al'umma. Wani Allah zai ba shi baiwa ta dukiya, wani baiwa ta hankali da nutsuwa, wani baiwa za a ba shi na ilimi, wani za a ba shi baiwa wato na fusaha da basira. Baiwar Allah tana da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To idan kaga wata baiwa da kake sha'awa akan wani, kuma kai ba a maka wannan baiwar ba, to kar ka masa bakin ciki, musamman abin da shafi dukiya. Mutane sun fi hasada akan abin da ya shafi dukiya. Saboda haka ba a amfani ka yi wa musulmi ɗan uwanka hasada akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ya bashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa cikin hadisi: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba, imaninka ba zai cika ba sai kana so ma ɗan uwanka abun alkhairin da kake so ma kanka. Kar ya zama na cewa ka ga abun alheri da kake so ka samu baka same shi ba, sai ka ga ɗan uwanka ya samu, kuma sai ka yi baƙin ciki. A ka masa fatan alherinsa ya zauna lafiya. Idan Allah so ya baka irinsa, kana nan kai wata rana sai ka ga Allah ya baka. Hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kar ku yi ma junanku hasada, kar ku yi ma junanku hasada. Musulmi na kirki baya yin hasada ga ɗan uwansa musulmi, ya dinga fatan abin da ya samu na alheri ya gushe. Kar ya yi wannan. Ya ce kar ya yaudara, kar ka yaudari ɗan uwanka musulmi. Abin da ka san ba gaskiya ba ne, kada ka gabatar masa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku dinga fusatar da junanku. Kar ka yi musulmi wannan, ka dinga gaya masa abin da baya so, kana son sai ya fusata, ya yi fici, ya kai duka, ko ya yi zage-zage. Ba kyau. Da yawa a yau sai ka ga mutane suna tsokanan wani wanda yake da 'yar matsala ƙwaƙwalwa, maimakon a taimake shi yadda zai samu lafiya, sai a dinga fusatar da shi, shi kuma yana fusata, yana kai duka, yana ashariya. To ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku juya ma junanku baya, ku yi fushi, ku juya ma junanku baya. Wannan baya magana da wannan, wannan baya magana da wannan. Ya ce kada wani ya yi ciniki a kan cinikin wani. Idan kana son wani abu za ka saya, sai dan wanka musulmi riga ka tayawa, to ka bari sai ya sauka. Idan ba a sayar masa ba, Ya cire hannunsa, to sannan kai sai ka sa naka. Amma kar ka shigo da ma ciniki akan ciniki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka cuci dan uwanka musulmi, kar ka cuce shi. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Muslim ya fito da shi, hadisi ne daga Iyas, Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallama, mutumin da ya cuci ɗan uwansa musulmi da gangan, to lallai Allah ya haramta masa, Allah ya wajabta masa shiga wuta, ya haramta masa shiga aljanna. Yan uwa masu girma, ya kamata ku gane cewa musulmi babban mutum ne a gurin Allah. Sai na Umar radiyallahu anhu ya dubi ɗakin Ka'aba, ya ce na san kana da girma a wajen Allah, amma musulmi ya fi ka daraja a gurin Allah. Ka dubi ɗakin Ka'aba da aka tafi Saudiya kwanan nan don a ji a dinga zagaye shi, ana addu'a, ana roƙon Allah, amma kai a gurin Allah ka fi shi matsayi. To ya me kake tsammani ga mutumin da ya ci mutuncin ɗakin Ka'aba? Ya ake kallonsa? A yau inda wani zai je gini ɗakin Ka'aba, ko da ƙafa ne yake shuran ɗakin Ka'aba, ya ake ganinsa? To ka ɗauka wannan ɗakin Ka'aba ne, bai kai musulmi daraja ba. Idan kai ma musulmi cutarwa, to kaga ashe wato ka kai ƙoli a wajen cutarwa. Isa manzala sake cewa duk wanda ya cutar da musulmi da gangan ya cuce shi, an wajabta masa shiga wuta, dole sai ya shiga wuta, an haramta masa shiga aljanna. In uwa masu girma, abu na gaba shine dakon kayan sharri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana son ka yi dako na kayan sharri da zai cutar da kai a ranar lahira, to ka aikata cutarwa ga musulmi. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallama, bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslim. Ya ishe ka kayan zunubi, idan zunubi kake nema, a'a, ka cutar da musulmi, ka wulaƙanta shi, ka kaskanta shi, to ka samu abin da kake nema. Ka gaggaya masa magana, ka ɗauki kanka kai wani ne, shi kuma ba kowa ba ne. Sai aka ce ka dubi musulmi a matsayinsa na musulmi ne, ba abin da ya mallaka ba. Amma don kai ka mallaki wani abin duniya, sai ka dube shi ka ce shi ɗin banza, musulmin, ka ce masa shi ɗin banza saboda bai da abin duniya. La haula wala quwwata illa billah. Ba abin duniya aka ce ka duba ba, a'a, musulunci aka ce ka duba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda Allah yake so to shi ke ba mu musulunci. Amma dan Allah baka dukiya alama ce ta yana son ka. Kafiri ba yana samun dukiya ba? Don Allah baka shugabanci, kafiri ba yana shugabanci ba? Amma musulunci fa ba sai masoyin Allah ba. Haka mu kiyaye kanmu, ɗan uwa musulmai. Abu na gaba shine haramcin zubar da jinin musulmi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu guda uku haramun ne akan musulmi ya aikata shi ga ɗan uwansa.
Yace na farko shine zubar da jininsa. Zubar da jininsa, ka yi taka tsantsan da jinin musulmi ko ta hanyar yankan farce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana jifa ko da da tsakuwa, ka jefa tsakuwa akan ɗan yatsa haka, sikar ya je ya bugi musulmi ya ji masa ciwo. Yau ina direbobi, ina masu acaɓa, ina masu napep, masu ɗaukan mutane, a tafi da mutane ba da nutsuwa ba, a zubar da su, jininsu ya zuba a ƙasa. Me za ka gaya ma Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithi ya ce duk mutum ne tashi gaban Allah ranar lahira ba a same shi da zubar da jinin musulmi ba, to ya tashi da daraja a gaban Allah. Amma ko me kake yi, in dai an same ka a rayuwarka ka taɓa buge mutum ko da mashin ka zubar da jininsa, to kai daga nan ka san cewa za ka tashi ranar lahira ba daraja. Ka gama zubar da darajanka a nan tunda ka zubar da jinin musulmi. Jama'a, musulmi ƙaramin mutum ne a gurin Allah? A gurinmu ne ƙaramin mutum, amma a gurin Allah ba ƙarami ba ne. Yace ka kiyaye dukiyar musulmi, an ba shi yadda ka ci dukiyarsa ba, to kaka ci dukiyarsa da zalunci, akwai nadama ranar lahira. Ka kiyaye zubar da mutuncin musulmi, ka yi wani abu na zubar da mutuncinsa. Ina 'yan siyasa? Yau wani sana'arsa shine zubar da mutuncin ɗan uwansa domin saboda siyasa, saboda siyasa. Ina 'yan kidnappers? Duba cin mutuncin musulmi da suke yi, a kama mutum a buge shi, a buge shi, a ji masa ciwo, wani ma har a kashe shi, kuma a tilasta masa ya kawo kuɗi, 'yan uwansa su kawo kuɗi a karɓa, da tunanin cewa wannan shine sana'a, shine abin samun kuɗi. 'Yan uwa masu girma.